Ga hasbunallahu nan muna hasbunallahu, mu ji tsoron wani ba Allah ba. To ba mu yadda da abin da ya faɗa ba. Bi fadlin min Allah lam yamsasum su wa tabarruwan Allah wa fanqalabu bi ni'matin wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah, Allah zu fadlin azim. Sai dan ba da ikhlasi muke banda alhamdulillah iyayenmu Allah kai ne shaida muna bakin ƙoƙari ya zama danka muke. Allah ka yadda danka muke, ka karɓi abin da muke. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ka karɓa mana. To ya jama'a, gurguje saboda lokaci, wannan ta fidda al-Imam Suyuti amma ba ta warware matsala ba. Wannan hikima ta sa ta yi kyau, ta nuna kuma taka tsantsan, ta nuna alhamdulillah, Allahumma amin. Uslubinsa ba irin na su shirin kundin bala ba ne mai tara'ara da daka. Al'imamu Suyuɗi ya yi taka tsantsan ta yadda ya fidda kansa la alayya wa laliya. To amma matsala na nan saboda abu biyu. Abu na ɗaya, hazani sharɗani, wani sharuɗa biyu da ya faɗi su a can farko shine muwafaqa tawatur ala haddi zati ma yahtajani ila manza'in yastamiddani minhu salahiyatan taj'alu ma ahlan lil luju'i ilayhima wa illan hadamata. Su kansu sharuɗan ai sai an nemi turken da za a kafa su sannan su tsaya, sannan su ba da inuwar da za a fake ƙarƙashinta. Kenan yanzu ana neman a faɗi dalili kan kafa su ya ba su salahiyar da za su ba da kariyar da ake nema. Sai ya tawaturi, ina hujja cewa ba za a karɓa aya ba sai da tawaturi? Wa ya faɗa? Allah ne, ina ayar? Annabi ne, ina hadisin? In min duni manasin, su wannan surori zai zama sun tsallake wannan tarkon cewa tawaturi ba zai hana karɓo su ba a cikin Qur'ani tawaturin, domin li'annana idan nazarna ila ma ja'a dhikruhum, ila man ja'a dhikruhum min akabir sahabati alladhina aqarru bi qur'aniyatihima nara fihim. In muka duba riwayoyin nan, iya wannan na al-Imam Suyuti, na ga muku ba du ya kawo ba, ƙyale na iya haka, iya wanda Imam Suyuti ya kawo, za mu ga runduna layi guda jereran sahabbai da suka yadda suratul khal'i alqur'ani take, suratul hafdi alqur'ani take, ta sabita ce ciki. Ya kawo al-imam amirul mu'minin wa maulahum turran ba da rasulullah Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu an abihi. Na ɗaya kenan. Na biyu, amirul mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Na uku, sayyidina Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Na huɗu, sayyidina Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Na biyar, sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Na shida, sayyidina Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Na bakwai, sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Na takwas, sayyidina Hujr ibn Adi al-Kindi radiyallahu anhu. Na tara, Umayyah ibn Abdullah ibn Khalid radiyallahu ta'ala anhu. Wannan duk sahabbai ne. Sahabi tara suna cewa Qur'ani ce, Qur'ani ce. Wani tawaturi ake nema fiye da wannan? Sahabi tara. Tabi'ai kuma ga su nan, su ma manyan tabi'ai suka don karɓa mun sabban, irin su Abdullahi ibn Zurair al-Gafiqi, irin su Hasan al-Basri, Aban ibn Abi Ayyash, Abdurrahman ibn Abi Abza, Abdurrahman ibn Abi Layla, Abdul Malik ibn Suwaid al-Kahili, Maimun ibn Mihran, Khalid ibn Imran. Can na wuce guda ɗaya da ba mu sa shi ba, ya kamata a ce na gan shi a nan, ya kamata a ce mun riskar da shi, na shigar da shi daga baya. Akwai tabi'i ɗaya da ban sa ba annan, amma a yanzu iya nan kawai mun samu bakwai, ga sahabbai tara. Daga atba'u tabi'ina ga Sufyan bin Uyayna, ga Ibrahim an-Nakhai. A iya abin da shi su ya kawo, mun haɗa jumla ma ga jumlar mu'tabarin malami tsakanin sahabi da tabi'i da tabi'u tabi'ina 20, dukkan su suna cewa surori ne a Alƙur'ani. Wasu ma suna sallah da su a kunuti, wasu suna ma sallah da su a bayan farilla, bayan karatun Fatiha. Wasu suna rantsuwa in unzilata illa minas sama'i, wasu na rantsuwa Jibril ne ya sauko da su, wasu na rantsuwa yana sallah suka sauka tare da aya kaza. Dukka da sigar jazmi, ba mai shakka a ciki, da sigar tamrizi. To in da tawaturi za a yi, ba ga tawaturin ba da kansa ya kawo, me ake nema bayan wannan? Fa'ula 20 nafsan mimman yu'taddu bihim, dukkan su mu'tabarai. I'tarafu jami'an bi qur'aniyati as-suratayn al-mutaqaddimatayn, dukan su sun yarda waɗannan surori biyu da suka gabata alqur'ani ne. Fi hina nara anna jull al-ayat allati ja'a biha sahabatu inda jami'il qur'an lam yashhad alaiha illa shahidani faqat, yayin da shi ya kawo da yawa a littafinsa ayoyi da yawa na alqur'ani da shaidu mutum biyu aka karɓe su, shaida biyu. Ga ita wannan ta samu shaida tara a sahabbai kawai, shaida biyu biyu. Laqad ja'akum ma mutum ɗaya ne kawo ta aka karɓa, ita kuma wannan ta samu shaida tara. To wacce tafi inganci inda yawan masu shaida ne? To wacce tafi inganci? Wa za fi adil khalifatu lawa, shi ma masu shaida bibin ba zamanin Halifa Abubakar ne radiyallahu anhu ba, amma a adin musafi Usmana lokacin jam'in al-musafi al-imam قد تقدم البيان أنه كان بمجرد التثبت فقط من المدعي بدون طلب شاهد يشهد له على صدق دعواه. Kawai za ka faɗi, za ka rantse masa ne, wallahi ai wallahi ka tabbata ne, ce ku rubuta. A zamanin sa Usman da aka karɓa ayoyi ba shaida. To kun ga maganar tawaturin a ina ka samu ta kenan? Su sabbai ba su sa sharaɗin tawaturi ba, saboda annabi bai nuna musu ba. Da sai sun ce a sai mutawatira, mutum ɗaya zo ce an ya ta rantsayar a rubuta. Kun ga akwai matsala a cikin batun tawaturi, akwai matsala. Wa yu'akkidu sidqa hadha al-qawl asharatu riwayat allati tanussu jiharan ala kauni ayati al-qur'ani bal wasuwarihi la tahtaju. To kamar gado da masun Kano nake gani, mana maraba, a samu shimfiɗa ko a samu abin Allah taimaki ka, maraba da shigowa, a kawo shimfiɗa a sa. Da fata ana ji. A yu'akkidu silka hadha al-qawl asharatu riwayat allati tamassu jaran ala kauni ayati al-qur'ani la bal wala suwari lam yatimma talaqiya bi tariqi at-tawatur, wa ilaykum ba'd ma yadullu ala dhalik. Wani abu da zan ci rufe da shi saboda lokaci, da yake tabbata wa duk mai sauraro cewa abin nan da nake faɗa shine gaskiya. Maganar tawatur, al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah ya kirkire ta domin ya samo kansa mafita daga wannan runtsi, kuma ya abu wanda yake nuna yana girmama nassi, yana jin tsoron yin fito na fito da abin da ya inganta daga manzon Allah. Yayi wannan dabara take nuna dattakonsa da iliminsa. Ya babi can ya faɗi abin da ake kai na ittifaki, ya tafi can kuma ya faɗi abin da ya so na riwaya, ya ja bakin sai shu. Wani abu zai tabbata wa mai sauraro abin da ke faɗan nan shine gaskiya. Zan jero riwayoyi za su tabbata wa mai sauraro haka. Bari ko ɗaya mu taɓa saboda lokaci, ba don zo ma mai girma makaman gado da masu bai a nan zan tsaya to, amma ba zai ya zo ba mu jiyar da shi hadisin ma'aiki ba a tashi, sai mun jiyar da shi. Yanzu wannan hadisin duk wanda ya ji shi to ladan ga inda za a kai shi can gun. A wanda haka a nan zan tsaye da karatu yau.
Jama'a, wannan hadisi Bukhari ya kawo cikin kitabu Fada'il Qur'an gu huɗu, babun unzila Qur'anu ala sab'ati arufi, babu man lam yara basan an yaqula suratul Baqara, kitabu tauhid, faqra'u ma tayassara bil Qur'an. Sai dai maimaita wannan nassi sau huɗu. Muslim ibn Hajjaj ya kawo cikin sahihinsa na 271, ya maimaita 818. Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas al-Yahsubi ya kawo a Muwadda, juz'i na 1, shafi na 201. Abdurrazzaq San'ani a Musa.